Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, mai son yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na farko game da cece kuce kan ƙarin farashin man fetur wanda NNPCL ta yi daga naira 617 zuwa naira 997. An ƙara ɗaruruwan kuɗi akan farashinsa na baya saboda ƙarancin man fetur ɗin a cewar hukumar NNPCL. Kamar da sun sha yin ƙare-ƙare a baya tun daga shekara ta 2023 da sunan cewa wato ɗanyen man fetur kasuwarsa ta yi tsada ko farashinsa ya ƙaru a duniya ko kuma naira ta faɗi. To haka dai ake ta ƙirƙirar matsaloli na gaske da na ƙarya sai a jefa 'yan ƙasa cikin bala'i, kamar yadda tashin farko da cire tallafin man fetur aka fara gadawa da 'yan ƙasa musibin da suke ciki. To a yanzu kai tsaye za mu gabatar muku da wasu bayanai na tonon asiri da bankaɗa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan muhimman abubuwa guda biyu waɗanda suka faru a cikin ƙasar kusan a lokaci guda. Abu na farko, ƙarin farashin man fetur wanda ya tashi daga 600 zuwa kusan 1,000. Sai kuma abu na biyu shine ƙoƙarin ƙarawa 'yan ƙasa haraji na VAT, inda wato shugaban haɓaka haraji na ƙasa ya gabatar da ƙuduri ga Bola Ahmed Tinubu na sanya ƙari daga kaso 7.5 zuwa kaso 10% na haraji akan 'yan ƙasa. Wanda waɗannan batutuwa guda biyu sun ɗauki hankali, sun janyo cece-kuce kuma sun ƙara jefa 'yan ƙasa a cikin damuwa da ɓacin rai mai girma. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da jawabin Ɗan Bello, inda Ɗan Bellon ya yi tonon asiri ga Bola Ahmed Tinubu yanda ya ciyo bashin maƙudan kuɗaɗe tun lokacin yana gwamnan Lagos, ƙarshe ta juya su yana musu dabaru har sai da ya mallaka kansa matatar man fetur ta Oando. Daga bisani sai mu biyo baya kai tsaye da jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, inda shi ma ya tonon asiri ya bankaɗa, ya nuna mamakinsa a fili yanda NNPC ta yi kirarin babu kuɗi, Najeriya ta talauce, amma kuma ƙarshe aka je aka siya Bola Ahmed Tinubu jirgi na miliyoyin daloli.
Kuɗin mai sai ƙara ƙaruwa yake a ƙarƙashin mulkin Tulumbu. To amma ya kamata a yi mu fahimta, watan farko ma ya aka yi mallaki kamfanin Oando. A zamanin Obasanjo, lokacin Tinubu ne gwamnan jihar Lagos. Bankin da ke kula da mafi akasarin kuɗin jihar Lagos shine Ecobank. Haka zalika gwamnatin Lagos ne take da mafi akasarin hannayen jari a wannan banki. Saboda haka shine Tinubu ya amfani da kamfanin Ebilo Holdings, wanda shi ma mallakar jihar ne, ya karɓo bashi har na naira biliyan 4. Kar ku manta yanzu haka an wajen shekaru 20, saboda haka biliyan kuɗi kuɗi ne masu yawa. To yanzu waɗannan kuɗi wani aka yi da su? An fitar da su ne daga Najeriya ta dabaru da hanyoyi daban-daban zuwa wani waje da ake cewa British Virgin Islands. To a lokacin da gwamnatin tarayya ta Obasanjo ta niyyar sayar da kamfanin Unipetrol, kawai sai ga kuɗi ya iso daga British Virgin Islands, an biya kuɗin wannan kamfanin. Waye sai Unipetrol? Tinubu ne ya amfani da waɗannan kuɗaɗen da ya karɓa bashi ya kai su British Islands, sannan aka juya su, aka dawo da su, aka amfani da su aka sai wannan kamfanin mai. To ba anan abin ya tsaya ba. A lokacin da bankin Ecobank ya nemi a biya shi waɗannan kuɗaɗen da aka karɓa aro, sai shi kuma Tinubu ya amfani da filaye na gwamnatin jihar ya miƙa wa bankin a maimakon wannan kuɗin da ya karɓa bashi. Jira, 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 jira. Ko kun fahimci abin da ke faruwa? Kamfanin Owandan da yanzu haka ya mamaye NNPC kuma yake nema ya fi kowane kamfani na mai ƙarfi a Najeriya, an siyo shi ne da kuɗin bashi, wanda kuma daga baya aka ɗauki filayen talakawan jihar Lagos mallakar gwamnati aka miƙa, shi ne yanzu ya zama Oando. Ko ƙwandalan Tinubu babu a ciki. Saboda haka wanda ya ɗauki kuɗin talakawa ya sai kamfanin mai, kuna ganin zai ji tausayinsa a lokacin da ya niyyar ƙara kuɗin mai domin ƙara samun wani riba? Ku rubuta min a comment section.
Kwanan nan shugaban NNPC ya fito ya ce NNPC ta talauci, ba ta da kuɗi, ana bin ta bashin dala biliyan nawa ne ya ɗebo, yawwa wasu kuɗi ya faɗa. Waɗanda NNPC ita ce ƙashin bayan arzikin Najeriya, ko ba haka ba? To yanzu ta koma ana bin ta bashi. Wanda ake bin irin wannan bashin ayya me ya talauce ko? Tambaya, tun da NNPC ba ta da kuɗi, a ina aka samu naira biliyan ko sama da biliyan 150 kawai domin saiwa shugaban ƙasa jirgi? Eh? Inda shugaban ƙasan ne da gaske kuma yana son ƙasar da gaske, yaushe za ka ɗauki naira biliyan Na guga biliyan sama da 150 don kawai a sai ma jirgi kai da 'ya'yanka kuna yawo. Ina za ku? Yawo muka aike ka ko zama kai wa 'yan ƙasa aiki? Eh? Ai tambaya ce ko? NNPC ba kuɗi, ta talauce, amma ƙasar yanzu don Allah in muka faɗi wannan magana a duniya, mutanen duniya na da hankali, me za su ɗauke mu? Wannan bayanin da shugaban NNPC ya yi cewa NNPC ba ta da kuɗi, Najeriya ta shiga wani hali, ai duniya ta ɗauki wannan a matsayin labari ko? Sai kuma aka ga wani labari ya fito, shugaban ƙasanku ya sai jirgi wa kansa na yawo na sama da dala biliyan 150. Ya bi naira biliyan 150, dala sama da dala miliyan 100 ko? Kama ya ƙulun. Wato kuɗi, ɓatattun kuɗi. Wannan jirgin wani amfani zai wa 'yan Najeriya? Kuɗin da aka sayi jirgin, kuɗin shugaban ƙasa ne ko kuɗin 'yan ƙasa ne? Kuɗin 'yan ƙasa ne. To wannan shi ake ce ma shuhun muttaba'un ko mutahawun. Haɗama wanda ake biye mawa, ka biye wa son zuciya, ka biye wa haɗama. Wannan shi ne abin da yake faruwa. Banda wannan ma, abin da ake cewa ƙasa na cikin yunwa, ba an faɗi haka ba? Ana fama da yunwa a Najeriya. Ƙasar da ake fama da yunwa, me ake buƙata a ƙasar don a tallabe ta? Abinci. Sai aka ce a'a, mu titi za a yi maku, titin ma tiriliyan 15 za a ba da aikin. Wannan ta yi kama da ƙasar da ake fama da yunwa? Tiriliyan ba, tiriliyan ba, biliyan ba, ba biliyan 15 ba, tiriliyan 15. Jama'a muna ganewa? Kaga wannan duk me za ka kira shi? Tsantsagwaran san rai, tsantsan son zuciya. Kwanan nan muka gama kwakwafan yara, muna kausasa masu harshe saboda kada su yi zanga-zanga. Tare da cewa a zanga-zanga, dalilin da ya kawo zanga-zanga a Najeriya kowa ya sani, son zuciya ne da babakere daga shugabanni a dukiyar ƙasa. Ai ina ga wannan kowa ya sani. Ba abin da ya fito da mutane zanga-zanga face yunwa da talauci da halin matsi da aka cusa su a ciki. Wannan matsi da aka cusa mutane a Najeriya ai ya faru ne sakamakon cire subsidy. Har yau ba wanda zai gaya ma kuɗin subsidy me yake da shi. Har yau ba mai faɗa, sai dai shaci faɗi. Ana cire wannan subsidy, Najeriya ta haukace. Abinci yayi nan, tufafi yayi nan, transportation, ƙasa ta haukace, ta shiga cikin ruɗani, har yau ba a fita ba. Yara suka fito zanga-zanga, malamai suka yi tsaye saboda kada ƙasa ta watse. Abin da ya sa malamai suka hana zanga-zanga ba wai domin yaran nan matasa ba su da gaskiya ba, ba wai domin abin da suke faɗa ba haka ba ne, a'a, gudun a wuce makiɗi da rawa. Ana ganewa? Zanga-zanga ta wuce tunani a ƙona ƙasar. To dama in za a hana, ƙa'ida ce ta addini. Idan za ka je hana ɓarna, amma za a faɗa ɓarnar da tafi wadda ake yi, gara ka bari a ci gaba da wannan ƙaramar. An fahimci wannan? To malamai sun suka yi ta fitowa suna cewa a bari, sai aka bari. Me ya kamata daga wajen gwamnati? A ga gwamnati ta dawo cikin hankalinta, an sayo abinci wadatacce, ba wai 25 kg ba. Na ga ana raba abinci shinkafa 25 kg. Ni a gida irin nawa da ba a misali da shi, an dafa ta ta daɗe da huwa uku. Kai mudu ne ba? Karin ce da huwa uku. Ko wancan babban ma da huwa nawa yake mun? Na gasken ma cikakken, bare wannan dan mijiji. Ana ganewa? Talakan Najeriya ba buƙatar sa 25 kg ba na shinkafa. Abin da yake buƙata a sauƙaƙa rayuwa, ya iya rayuwa. Ba shi da buƙatar talaka ba. Wannan zanga-zanga da matasa suka fito, in dai gwamnati na da hankali, Zanga-zangar ta ba da saƙo cewa yaran nan na iya ƙona Najeriya cikin kwana ɗaya tak, ko ma wuni ɗaya tak su ƙona Najeriya gaba ɗaya. Waɗannan matasa za su iya. Ai kaga abin da ya faru. Ranar da muka dawo ana wannan zanga-zanga na farko ran Alhamis, mun sauka nan wuraren ƙarfe 8 zuwa 9 na dare. Daga airport zuwa shigowa nan na wuce wuri ya fi 10 an sa wa taya wuta. Soja faga su idan sun hana yaran nan sai su gudu can su ƙara ɗauko ta taya su sa mata wuta. Suna ɗauki ba daɗi cikin dare, duk wanda aka yi auni bai ishe su ba. Duk mai wanda yake gwada maka idan gwamnati ba ta yi taka tsantsan ba abin zai wuce yadda ake tsammani. To ana zaton wuta a me? A makera. Yau sai gashi yau fetur ya koma 1,000 wani wuri, wani wuri 1,200. Ita ma kanta gwamnatin 800 da kusan 90, kai dai 900. 900 kawai. Ana ganewa? Wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a Najeriya ina mai tabbatar muku hauka ne. Ko ba gane ba? Ai ka san hauka, ai kalmar da za mu gaya musu ba mai daɗi ba ce. Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin baya da hankali, kuma baya son gwamnatin, ita kanta gwamnatin baya son ta. Kuma wallahi alama ce da ke nuna in ma kun kai ƙarshe da wuya ku iya cin zaɓe. Don na tabbatar wannan gwamnatin da ta ɗauki man fetur daga 180 ta mai da shi kusan 1,000, ba ni tsammanin za a samu mai lafiyayyen hankali da zai ƙara ba su ƙuri'a. Ban tsammanin a samu haka. Ba na zaton a samu wanda yake da lafiyayyen hankali da zai zaɓi waɗannan. Domin abin da ke gwada wannan gwamnati ce ta waɗanda ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba su san abin ma da suke yi ba. Maimakon a dakatar da siyar da jirgin shugaban ƙasa, a dakatar da sayo jirgi, a dakatar da wancan titi, a dakatar da hanyoyi da kuke almubazzaranci da kuɗi, a fuskanci matsalar talaka da matsalar ƙasa, a ƙoƙari kuke ku sake cusa talaka cikin masifa. Ba shi ne ba? Yanzu a yau duk wanda ya hau motar haya a yau zai baka labari. Yanzu akan danja nake a mota, haka nake yau, na zo ne kawai, in an koma gida to, in kuma ta tsaya a hanya a sanya za a yi. Saboda ba man ko ina ka je iya gani idan ka layi ne. Bayan babu ba sauƙi man, sannan kuma bayan haka layi ake yi. Layi ake. Ba wata zo na gaya maka wai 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 abana wai gara Buhari. Ba wani gara. Ana gane wai ba wani gara. Wannan kushi-kushin sharrin sani shi ma, da rashin sanin ciwon kai, da rashin yin abin da ya kamata, son zuciya ne. Kuma ina kyauta zaton ba fata nake ba, amma idan matasa gobe suka fito zanga-zanga ba zan ce ƙala ba, zan shiga gida ne in zama na. Abin da kaɗai ba zan ba, ba zan ce su fito ba, saboda kar mu ƙara tunzurawa ko ba zan ce ba, amma ban cewa su bari. Ato, dan me za ce su bari? Tunda waɗancan ba su ganin ƙasar ya dace a ceto ta, to shikenan matasa abin da suka ga ya dace su yi, ko ba haka ba, ya rage nasu su yi abin da za su yi. Amma dai wannan yanayin ba zai wuce haka nan ba. Ina gaya maka wannan. Wai a wannan yanayin har a samu wani mutum ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai, akwai hankali a cikin wannan? Akwai tunani? Akwai hangen nesa? Ba ku da wata hanya da za ku tatsi kuɗi? Kai malam, mun faɗa hannun 'yan sari. Eh? Mun faɗa hannun 'yan sari. An daɗe ana gwamnatoci a Najeriya, amma gwamnatin da za ka ce waɗanda ba su da hankali ke jagoranta ta, to dai wannan ci. Waɗanda ƙasar ma tana nema ta durƙushe, wacewa suke mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Tambaya, shugaban ƙasa, haƙuri ake ci gidanka? Gwamnoni, haƙuri ake ci gidajenku? Sanatoci, haƙuri ake ci gidajenku? A ce wata guda a ɗauki sama da naira miliyan 30 a ba sanata, sai ka tambaya aikin owaye mana. Misali, Ba abin da ya mana, bai da wani amfani. An cuce mu bai hana, to mai amfaninsa? So kuna bai yi wa yara bai da wanda ya digiri, da wanda ya masters, da wanda ya karatu mai zurfi, ku zo kuna musu kallon jahilai. Bai yiwuwa ba haka nan. Kuma ba duk wanda ya fito zanga-zangar nan ba ne ya fito dan wai shi yana cikin wahala, wani so yake ya kwaci mutane. Lokacin da na ga sanarwar nan ta fito, wallahi na ɗauka labarin Facebook ne, an ƙara kuɗin mai. Ashe dai rashin hankalin da gaske ne an yi shi. Ashe da gaske an yi wannan rashin hankali, ƙarin kuɗin mai a Najeriya. Duk wanda ya ce a yi haƙuri, to ka kalle shi ka gani shi ma. Yaya? Ka kalle da kyau, za ka ga baya cikin yunwa, baya cikin wata barazana. Haƙurin nan da ake ba mutane, mun gaji da basu. Mun gaji saboda mun ga ba don Allah kuke ba. Inda a ce irin zamanin Umar ɗan Khattabi ne, aka yi yunwa, shi ma kan shi bai ci ba, jikinsa ya nuna irin yunwar da kuke ciki, shi ma yana ciki, da an ce ku yi haƙuri sai ku yi. Ko ba haka ba? Amma bai yiwuwa shugaban ƙasa yana almubazzaranci da kuɗi, ‘ya'yansa suna almubazzaranci da kuɗi, gwamnoni suna almubazzaranci da kuɗi. Kwanan nan aka nuno wani gwamna fa ana wa matarsa liƙin bandir bandir na dala. Kai wa'annan mutane ko dai taɓaɓɓu ne, ko dai ƙwaya suke sha? Ina ganin ba haka nan suke ba. Liƙi da dala, liƙi, jama'a kuna ganewa? Ko naira aka yi ma liƙi da ita izgili ne ga Ubangiji, bare dala. Ina kallon wani abin da wai gwamna ne fito yana gaya wa mutane zai yi gyara, ba sabon bohol ba, zai gyara tsoffin bohol, tsoffi guda 25, zai gyara tsoffin bohol guda 25 akan naira biliyan 1 da miliyan 200. Bi ma'ana wannan fa ba abin dariya bane jama'a. Duk bohol ɗaya naira miliyan 48. Miliyan 48. To a dai lissafa, a raba mana kuɗin mu gani, ka ce 1.2 billion, kai dividing ɗin shi by 25, ka ga me zai baka. Mu ɗauka ma bohol ɗaya naira miliyan 48. Shin wannan bohol zinari zai riƙa tuttuɗowa ko ruwa? Ko ba haka ba? Wa'annan mutane anya suna cikin hankalinsu? Wai kuma a ce ma wai wannan yana da kariya, ba za a iya bincikarsa ba sai ran da ya sauka. Ba haka suke wa kansu ba? Kafin ya sauka ya tsallaka sanata ko ya tsallaka kaza, haka suke yi. Wato in ana magana son zuciya baka gane karatun ba, ka zo Najeriya. Ana ganewa? In ana batun son zuciya baka gane karatun ba, don Allah ka zo Najeriya. Akwai wata baiwa Allah da ta yi bohol ta hannuna a can wajen mu ta yi shi, mu muna yin bohol na hannu ba na injin ba mai tsada. Gaba ɗaya bohol ɗin ko 250,000 zuwa 300 aka yi shi, 250,000 na hannu na abin nan ne. Tun da aka yanzu yankin unguwa gaba ɗaya da wannan bohol aka dogara. Ana kawo wuta kowa zai rugo ya kawo bokitinsa a tattara ana zuwa gida. Kuma yana nan ana amfana. Duk gaba ɗaya da robobinsa da komatsansa ban tsammani ya cinye miliyan 1. Yanzu haka akwai wuraren da naira miliyan 1 za ta yi musu bohol lafiya lau, inda ba su da duwatsu, in dai marmara ce wurin za a yi na hannu kuma a ci gaba da amfana. Amma shi wannan gyara ne ma zai yi, kaga da zai sabo sai Allah. Ko ba haka ba? Haka suke in za ka bincika kakaf sai dai wani ya fi wani sharri. Ana samun masu tausayi cikinsu. Malam, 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 Allah ya ƙwace mu. Bahaushe yake cewa ƙaddam menene na Abdullahi dan Abbas ya ce idza nazala al-qadaru amiyal basar. Idan kaddara za ta faɗa wa bawa sai idan sai kulle. Ina ganin dai ba bayani da bamu gaya wa mutane ba. Ko ba haka ba? Ba abin da bamu gaya wa mutane ba. Wannan mutum in ya damƙi ƙasar nan jikin ku sai ya gaya mu. Shekara 8 ake hari fa. Yanzu ina gaya wa mutane 8 za a yi. Yanzu magana ce ake shekara 2 ta cika. Akwai wanda bai laushi ba? Eh?
Wallahi duk mutumin da yake canja riga yanzu, canja riga yana nema gagare shi. Sai ɗaya ɗaya, abinci ba kowa yake ci sau uku ba. Duk a bayanin da ya kamata mu yi wa mutane ai mun yi masu. Mu fahimtar mu ce ba wahayi ake mana ba, amma gwargwadon tarihin mutum in ka kalla da yanayinsa da inda ya sa gaba, ya kamata ka yi kanka kyamun laili. Idan cuta biyu ta haɗu, shi ma wancan fa da ake faɗa lokacin ba wani na ƙwarai ba ne, kun gane? Amma in cuta biyu ta haɗu, ka samu mai sauƙi ka yi mai ka faɗa mata, shine ilimi. Ka ce to gara gara shi da aka fitar rai. Amma in dai waɗannan mutane na yan demokaradiyya, waɗannan dai na yanzu, duk wanda ka damƙo to ka damƙo azaba. Sai dai wata tabbas ta fi wata.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce Najeriya. Duka waɗannan laifuka na faɗora su akan talakawan Najeriya da malamansu. Duba da kasancewar duk da irin wahalhalun da 'yan ƙasa ke sha, duk lokacin da zaɓe zo idan su yakan rufe. Kullum ina maimaita wannan, ba kuma gori nake wa mutane ba, ina tunatar da su kuskuren da suka tafka a baya lokacin da muke ta faɗakar da mutane akan hatsarin wannan mutum da hatsarin da ke tattare da mutum ya je ba da ƙuri'arsa. Mun sha faɗi cewa ƙuri'a tana da tsada, muna ta kwaɗaitar da mutane abin da ka iya zuwa je zuwa, da wannan matsalar tana cikin matsalolin da muka hango. Kuma duk lokacin da mutane suka zama masu taurin kai, masu kunnen ƙashi, ba wanda zai musu nasiha su ji akan abin da zuciyarsu take so, to fa suna cikin wahala. Ko shi Buhari da son zuciya aka kawo shi, nuna aka tunda ana son shi dole sai ya zama shugaban ƙasa. Wanda ba Buhari ba, komai nagartarsa, ba za a taɓa yadda ya zama shugaban ƙasa ba, sai dai kawai Allah ne ya bashi. To haka duk mutanen da suke fifita son zuciyarsu akan daidai, to fa za su yi ta ganin ba daidai ba, domin ba shi na cewa kowa ya yi abin da yake so zai ga abin da baya so. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya waiwayi al'umma da rahama, ya ji kanmu, ya kawo mana mafita, ya kawo mana ƙarshen shugabanci na bankara da zalunci da danniya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.